فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda cikin ni'imarsa ya kaddare rayuwar mu ta dawo daidai wannan lokaci, sannan ya cika ni'imarsa a kayan mu ta musulunci, ya sake halatto da mu domin fara gabatar na mata a cikin wannan masallaci a yau 5 ga Ramadan, hijiriya shekara 1443, wanda ya daidai da 6 ga watan 4 miladiya shekara 2022. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagoranci cikin wannan aiki kuma ya amfanar da mu dangane da abin da za mu karanta. Za mu fara daga farkon Alƙur'ani, wato daga Suratul Fatihatul Kitab. Ita wannan sura, Suratul Fatihatul Kitab, ikhtalafa ruwatu fi kauni Suratul Fatihati makkiya. Maluma sun yi saɓani wajen kasancewa cewa Suratul Fatiha makkiya ce ko madaniya.
Ta sake ƙoƙarin dismiss ɗinta.
Bi ma'ana annaha nazalat ba'da al-hijra, ma'ana ta sauka bayan hijira. Aw hiya min as-suwar allati takarrara nuzuluha. Wayan suka ce a surar tana daga cikin surorin da saukanta ya ta maimaituwa, ta sauka a Makka kuma ta sauka a Madina. Da asbabin muktalifa, saboda dalilai daban-daban. Wa hiya sab'u ayatin, tana da ayoyi guda bakwai bil ijma', ga dukan ijma'i maluma sun ce ayoyin Suratul Fatiha guda bakwai ne. Lakin man ya'uddal basmala aya, sai dai wanda yake ƙirga bismillah a matsayin aya, wanda bai ƙirga bismillah a matsayin aya, to yana ƙirga siratal ladina an'amta alaihim a matsayin aya guda, wa ghairil maghdubi alaihim waladdallin ita ma aya guda. Wa man addaha ayatan, wanda kuma yake ƙirga bismillah a matsayin aya, wa kulluhu indahu aya, to siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin gabaki ɗayan ta aya ce. Walaha asma'un kasira, Fatiha tana da sunakai da yawa. Al-Fatiha, daga cikin sunan da ake kiran a da shi akwai Suratul Fatiha. Dalilin da yasa aka kira ta da suna Al-Fatiha, liftitahil kitabi biha, domin da Fatiha aka buɗe littafin Alƙur'ani, ita ce sura farko a cikin Alƙur'ani. Wa Ummul Qur'an, sannan kuma ana kiranta da suna Ummul Qur'an lishumuliha ala jami'i ma'anil Qur'an, saboda Fatiha ta ƙunshi duk abin da Alƙur'ani ya kunsa na ma'anoni, to akwai shi a cikin Fatiha. Wa ulumihi, da ilmomin Alƙur'ani. Suratul Hamd, kuma ana kiranta da suna Suratul Hamd saboda an fara kiran farkon surar da cewa Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wato surar yabo da godiya. Wa Suratul Sala, kuma suran ana kiranta sura ta sallah saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Wa Sab'ul Masani, wa'yansu suna kiran sunan wannan sura da Sab'ul Masani. Me yasa aka kire ta Sab'ul Masani? Allah ya ce: walaqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anal azim. Hakika mun baka sab'al masani, ayoyi guda bakwai waɗanda ake ta maimaita karatunsu, su ne Fatiha, ayoyin Fatiha su guda bakwai. Idan mutum ya zo sallah, kowace raka'a sai ya karanta. A rakan azahar zai karanta ta sau huɗu, a la'asar zai yi sau huɗu, a magariba zai yi sau huɗu, a isha zai sau uku, a isha zai yi sau huɗu, a sallan asubahi zai yi sau biyu. A kowace rana zai karanta ta sau 17 in bai sallar nafila ba. Idan ko mutum ya yi sallar nafila, to sai a samu adadin Fatiha da ya karanta ya ƙaru a kan 17, saboda bayan farilla ya sanya su a cikin nafila. Sannan kuma ana kiranta su Arruqya, wato ana kiran Suratul Fatiha Arruqya, wato sura ce wadda ake yin tofi da ita. Idan mutum bai da lafiya, yana karanta sura ko ana karanta masa sura a yi tofi ga marar lafiya domin neman waraka daga gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Annur, sannan ana kiranta surar haske domin Alkur'ani gabaki ɗayansa haske ne. To ita kuma Fatiha abin da ta kunsa ya haɗa dukkan abin da yake cikin wato Alkur'ani, shi yasa aka kira ta haske. Wa du'a, sannan kuma ana kiranta suratul du'a, sura ce ta addu'a, saboda a cikin suran za mu ji an ce: ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan addu'a ce, shi yasa ake kiran Fatiha da surar addu'a. Wal munajat, sannan kuma ana kiran Fatiha da surar ganawa da Allah, domin lokacin da mutum ya zo yake sallah, to ganawa da Allah yake yi, magana yake yi da Allah. Idan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya amsa masa, sai ce hamadani abdi, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Sai ya ce bawana ya gode mini. Kenan bawa yana ganawa ne da Allah a cikin wannan sura, shi yasa aka kira wannan sura suran ganawa da Ubangiji. Lima fi zalika min munasabat, saboda dalilan da suke ciki na dangantakoki da muka ambata, shi yasa aka samu wa'annan sunakai ga wannan sura. Wa asma'us suwar, su kuma sunan surori da za a faɗa a Alƙur'ani, a ce Suratul Baqara, Suratul Ali Imrana, Suratul Nisa da sauran surori, dukkan su tartibuha, da yadda aka jera surori daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, tauqifi ala naqli an nabi sallallahu alaihi wasallam, dukkanin su sun taho ne daga manzon Allah mai tsira da aminci. Ba wasu da suka zauna suka zuba surori inda suka ga dama ba. A'a, Yadda suke jeren nan, haka nan suke zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk da babu Qur'ani a rubuce, amma haka nan zamanin manzon Allah suke a jere. In mutum zai karanta Alqur'ani a jere, a haka yake karanta su. Wa yuqaddaru fi awwaliha qulu, ana kaddarawa a farkon suratul Fatiha idan ana maganan ma'ana ba maganan wato karanta ta ba, sai a ce ku ce libayanin liyunasiba awwalaha wasat, liyunasiba awwalaha wasataha, saboda farkon suran ya dace da tsakiyarta. Ma'ana ai ma'ananta alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah. To waye yayi godiya? To ana kaddara cewa ku ce, amma a ma'anance, amma a rubuce babu kulu din. Da haka sai a ce alhamdulillahi rabbil alamin. To wannan shine takaitaccen bayani akan suratul Fatiha. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fal basmalatu ayatu. Basmala aya ce. Fil Fatiha, a cikin suratul Fatiha faƙat kawai. Me basmala shine Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayan suka ce in an ce basmala ana nufin bismillahi ne kawai, ba tare da ar-rahmanir rahim din ba. Amma idan an ce basmala a ma'anance, to ana haɗa ta ne baki ɗaya, ana nufin Bismillahir Rahmanir Rahim, shi ake nufi da basmala. Don haka fal basmalatu aya, ita basmala aya ce fil Fatiha, a cikin Fatiha kadai. Idan za a karanta Fatiha da bismillah, to za an tashi kirgawa kamar yadda muka faɗa a kirgen wasu maluma, bismillahi aya ce, haka nan sauran ayoyi ɗin. Wa ila fi ra'si kulli suratin, wayansu maluma suka ce a'a, ba aya bace a cikin basmala ma, amma dai ita aya ce a saman kowace sura daga cikin surorin Alkur'ani. Wa ila laysat bi aya, wayan suka ce ba aya bace fi jami'i suwar. Wayancan suka ce aya ce a cikin kowace sura, za a ƙara akan ayoyin kowace sura, za a ƙara da basmala. Wayan suka ce a'a, ba aya bace a cikin kowace sura, wa innama hiya lil fasl, an sa ta ne kawai don rarrabewa, a rabe wannan sura da wannan. In ka gama wannan sura za ka shiga wata, to akwai bismillah wanda ita za ta rabe shi. Lil fasli bainahuma. Wa nisfu ayatin fin Namli, sannan bismillah rabin aya ce a cikin suratul Namli. Wa innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. A cikin suratul Namli yana nan rubuce, an ce wa innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Ba ita ce ayan duka suratul Namli ba, ta ɗauki ɓangaren wani sashi ne na ayan a cikin suratul Namli. Wallahu alamun lizzati. In an ce Allah, to wannan suna ne na Allah wanda yake tabbatar da akwai Allah, yake tabbatar da akwai Allah. Wa baqil asma lisifat, sauran sunakan Allah kuma kaf ɗinsu sifofin Allah ne. Amma Allah suna ne na zatin Ubangiji kai tsaye. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Walhamdu, abin da ake nufi da godiya, huwa sana'u, shine yabo, alal jamilil ikhtiyari, ga dukkan ababa masu kyau wanda dan adam yake so. Idan abu ya faru da dan adam sai ya ce alhamdulillahi, na gode wa Allah. To in an ce alhamdulillahi, ba godiya ake nufi kadai ba, godiya haɗe da yabo. Akwai bambanci tsakanin alhamdulillahi da kuma ashukur. Domin an ce ashukur, to godiya ne ba tare da yabo ba. Amma in an ce alhamdulillahi, Godiya ne kuma tare da yabon Ubangiji. Babu mai cewa na gode face sai an masa abin da ya kamata ya ce ya gode din. To Allah tun daga halittar ɗan adam da ya yi da yadda yake kula da rayuwarsa, to ɗan adam kullum a cikin ya gode wa Allah yake, kullum a cikin ya gode wa Allah yake. Shi yasa Allah godadde ne ko da halittu ba su gode masa ba. Ita wannan sura tana daga cikin surori guda biyar wadda aka fara buɗe su da alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan yana nuna Allah ya gode wa kansa ko da halittu ko ba su gode wa Allah ɗin ba. Allah ya zama godadde, abun godiya. Fa huwa sabitun lillahi, wannan yabo da godiyan ya tabbata ga Allah. Ko da halittu ba su gode masa ba, aikinsa ya cancanci a ce shi Allah godadde ne kawai. Allahu alamun lil ma'bud. In an ce Allahu, suna ne na abun bauta, suna ne na abun bauta wanda ake bautatawa. Babu kokonto, babu shakka, duk wanda aka ce masa Allah ya san wa ake nufi. Babu wanda zaka ce masa Allah ya ce maka wani Allah ake nufi, domin babu wani bayansa. Hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka taba jin wani takwara ga Allah a ce ga wani Allah? Ko da wani ya zo ya yi da'awan Allahntaka, sai dai ya yi da'awan a bautata masa, amma suna irin na Allah shi bai isa ya cancance shi ba. Maliki jami'il khalqi, Allah shine mamallakin dukkan halitta. Duk abin da aka halitta kayan Allah ne, nasa ne. Wa murabbihi, kuma Allah shine mai renon dukkan halitta, bi lutfihi, da tausasawansa. Cikin tausasawan Allah ya bar mu muna rayu, mu saba masa ya gafarta mana, mu saba masa ta hanyoyi daban-daban, shi kuma ya azurta mu, ya ciyar da mu, ya ba mu numfashi, ya bar mu cikin rayayyu, ya bar mu cikin kwanciyar hankali. Wannan sai Allah shi ya cancanci wannan. Min insha'il khalqi, tun min insha'il makhluqi, tun lokacin da aka kirkiro halittar abin da aka halitta, ila an kamali, har cikin halittarsa. Daga lokacin da za a fara halittar abun halitta, haka ɗan adam yake har lokacin da zai zama cikakke, in ma dabba ne, in ma mala'ika ne, komi yana cikin renon Ubangiji. Fal aya, ita wannan ayar tasbutul uluhiyya, tana tabbatar da cewa Allah tauhidin uluhiyya shi ya cancanci a yi masa bauta. Tana tabbatar da cewa babu abun bauta sai Allah, war rububiyya, sannan kuma tana tabbatar da cewa Allah shine ya cancanci a yi masa godiya bisa kula da halittar bayi. Allah shine mai renon bayi. Bayan ya halicci bayi, yanzu kuma kula da renonsu a hannun Allah yake, shine rububiyya. Sannan sai tauhidi na uku shine tauhidin asma'u was sifat, tauhidi na sunakan Allah da siffofi. Sai tauhidi na huɗu shine tauhidin risala. Da haka tauhidi ya kasu kashi uku da cikansa na huɗu. Uluhiyya shine mutum ya tabbatar da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya bautata wa Allah kamar haka. Rububiyya shine tauhidin ka yarda dukkan rayuwar halittu suna ƙarƙashin kulawan Allah ne, ƙaraminsu da babbansu, duka suna ƙarƙashin kulawan Allah. Shine tauhidin rububiyya, shi yake renon halittu baki ɗaya. Sannan sai tauhidin asma'u was sifat, tauhidi na sunakan Allah da sifofin Allah. Allah yana da sunakai, Allah yana da sifofi, ba a kwatanta waɗannan suna ga wani in ba Allah ba. In an ce wannan sunan Allah ne, cikin halittu ba wanda ya isa a danganta shi da wannan suna. Sunan ya keɓanta ga Allah shi kaɗai. To tunda ko kayan Allah ne, wani ya ɗauke shi, to ya yi tarayya da Allah cikin sunakansa kenan, saboda haka ya yi shirka. In kuma wani ne ya ɗauka ya danganta wani da wannan sunan, to nan ma ya faɗa cikin irin wannan halaka ne. Wayannan su ne tauhidi guda uku. Sai na cikin su shine tauhidul risala, shine tauhidin manzanci. Ka kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzanci, kar ka yarda ka karɓi wani sako a gurin wani in ba manzon Allah ba. Duk wani abu da ake kiransa ibada, duk yadda aka gyara shi, aka yi masa kwalliya, In dai aka samu bai taho daga gurin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bar shi. Duk yadda kake ganin girman wanda ya kawo shi, duk yadda kake ganin darajar wanda ya kawo shi, ajiye. To a nan in mutum ya zamo da wannan siffa, to yana da tauhidin risala ke. Amma da mutum zai hada wa'ancan tauhidi guda uku, sai ya zamo ya rasa tauhidin risala kuma. Ma'ana yana iya karɓar iba a shari'o'i ta ko'ina a gurin kowa. To wannan mutum ya wayi gari mushirki a ɓangaren risala, za ta iya warware wa'ancan tauhidi nasa guda uku, sai an haɗa su duka. Shi yasa addinin Allah ba zai yi ba sai da ilimi, jama'a. Idan babu ilimi, duk yadda mutum ya so ya bautata wa Allah, to ba zai bautata wa Allah ba. A madadin haka sai bautata wa wani Allah. Saboda menene? Saboda bayi da ilimi. Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana cewa shi godadde ne a cikin halittansa. Wal alam, in an ce al'alam, tunda an ce alhamdulillahi rabbil alamin, to su waye ne al'alam? In an ce al'alam, su ne huwa masu wallah, duk abu da ba Allah ba, to wani ana kiran su alam, su ne talikai, da mutum da aljan da mala'ika da dabbobi na cikin ruwa da na kan ƙasa da na sararin samaniya da dukkan tsirrai baki ɗayansu, kaf abin da ba Allah ba ana kiransa alam. Su ne ake kiransu halittu, talikai kenan. Minal alama, yana daga cikin nuna cewa a halittu su suke nuna akwai wanda ya halicce su, shine anna kulla makalukin alama. Kowane abun da aka halitta a duniya, in ka gan shi, to yana yin nuni, ya tadullu ala mujidha, to yana nuni akwai wanda ya samar da halitta. Idan ka ga mutum dai, ba za ka ce haka kawai ya yi kansa ba, kuma ba za ka ce haka ya faru ba. Haka nan kuma idan ka ga bishiya, ba za ka ce bishiyar na haka ta kanta ba, sai kwakwalwanka ya tafi zuwa ga akwai wanda ya wannan bishiyar. In dabba ka gani, sai kwakwalwarka ta gaya maka cewa akwai wanda ya wannan dabba. Mujidi haɗin nan kuma shine wane ne? Huwa Allah, shine Allah. Wato kasantuwan halittu da ganin su sama da ƙasa da duk abin da suka kunsa yana sa mai hankali ya tabbatar da akwai Allah, domin ba su yi kansu da kansu ba, Allah shi ya yi su. Wa jimi'a jam'ul zakar, wa jimi'a jam'ul muzakkar as-salim. Anan sai aka zo aka ce alamin, sai aka ba su jam'i na maza, jam'i na maza lafiyayye. Ma'ana akwai mata ai a ciki, akwai ababen da ba su da rai. A ƙa'ida in an tashi kowanne akwai yadda ake yin jam'insa. To amma da aka tashi sai aka yi jam'in maza, alamin. Me yasa aka yi jam'in maza a madadin akwai mata, akwai ababen da ba su da rayi? An yi shi ne ala gairi qiyasin aw li taglibil aqil al-zakar. An yi haka ne ba tare da an yi kiyasi ba ko kuma ainihin jayar da ɓangaren maza a kayan saura. Ma'ana saura duk sun shiga layin, kamar an kira su da sunan maza kenan. Da mata da ababen da ba su da rai duk ba a ba su wannan jam'i ne. Shi yasa aka ce alamin, kamar ana magana ne da maza su kadai kawai, to ba da su ake ba, da dukkan sauran halittu ake. Ar-Rahmanir Rahim, shi Allah shine mai rahama bi jami'i khalqihi, ga dukkanin halittunsa. Da Ar-Rahman da Ar-Rahim maluma sun yi saɓani. Ar-Rahman wai suka ce shine mai rahama a nan duniya, Ar-Rahim kuma mai rahama, mai jin kan mu'minai a lahira. Wayansu suka ce a Ar-Rahman da Ar-Rahim duk ma'anarsa ɗaya ne, mai yin rahama sannan mai yin rahama, an yi ta'akidi ne, an ƙara maimaitawa kawai. Allah mai rahama kuma cikakken mai rahama. Don haka Ar-Rahman Rahim, rahamarsa tana nan akan bayi a duniya, tana nan akan bayi a lahira. Maza da mata, musulmai da kafirai, duk suna rayuwa ne a ƙarƙashin me? A ƙarƙashin rahamaniya ta Ubangiji. Fa fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya Ar-Rahman Rahim, isharatun ila kulli ni'am, an yi ishara ga dukkanin ni'imomi ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, duk ni'imomi na duniya da ni'imomi na lahira, allati yuzdiha Allahu ila ibadihi, wadda Allah ya ba da shi ga bayinsa. Wa min ajalli tilka ni'am, daga cikin mafiya girman wa'annan ni'imomi, ni'matul islam wal iman.
Daga cikin mafiya girman ni'imomin da Allah ya wa bayi akwai ni'imar musulunci da kuma ni'imar imani jama'a. Duk ɗan adam da ya zo duniya, in za a mallaka masa duk duniyan nan, in ba musulmi ba ne, to wannan bawa yana cikin nakasu. Duk duniya a mallaka wa mutum amma kuma ba musulmi ba, to wannan bawa ya samu matsala a duniya, bai yi sa'an zuwa duniya ba. Daga cikin rabon da aka bashi, an bashi rabo mafi kaskanci, ita ce arzikin duniya. Musulunci da imani ita ce mafi girman arziki. Duk wanda ya ga kansa a cikin musulunci, babu ƙarfi babu dabara, Allah ne ya ga dama ya bashi wannan. Saboda haka ya godiya wa Allah. Menene godiya ga Allah in bawa aka yi shi musulmi? Shine tsare musulunci ta hanyar binciken me Allah yake so, me Allah baya so, me Allah yake so, me Allah baya so. To da haka ake gane godiyar Allah a kayan ni'imar da Allah ya yi wa bawa ta musulunci da imani. Maliki yawmiddin, Allah shine mamallakin ranar sakamako. Ai al-mutasarriful kamil, Allah shine mai tasarrufi cikakke. Duk wani mai tasarrufi akwai na ƙasa tasarrufinsa. Duk abin da mutum yake yi sai ka waye gari wata ran sai a ce ya kasa, ko kuma yana neman agaji a ce ya shi yayi abu. Kuma ko shi waye, ko shi ne sarki na duniyar nan baki ɗaya, to sai ya nemi taimako. Ba ka ganin ko shugaban ƙasa ne ana naɗa shi, kafin ma ya hau sai an ce ga mataimakinsa saboda na ƙasunsa. Bayan ya hau sai ya ce to yana neman ministoci, yana neman mashawarta, yana neman kaza, yana neman kaza. Idan babu wa'annan mulkin bai zai yiwu ba. To an tattaro wa'annan ɗin ma mulkin ya gagara. Matsalar man fetur kaɗai gashi ya gagare mu a Najeriya. Wannan yana nuna gajiyawar ɗan adam duk yadda ya kai da iyawarsa da basira. Shi yasa aka kira Ubangiji al-mutasarriful kamil, shine mai tasarrufi, tasarrufi cikakke wanda bai neman taimakon kowa. Domin Allah bai nemi taimakon kowa ba wajen yin mala'iku. In ka ce mala'iku suna taya Allah aiki, to lokacin da aka yi su kuma wa ya taya Allah aka yi mala'iku? Mala'iku sun fi 'yan adam yawa. Wa ya taya Allah aka yi? Wannan yana nuna iyawa da isan Allah da iko na Ubangiji. Allah shine cikakke mai tasarrufi cikakke, shine al-mutasarriful kamil. Al-kamilu tasarruf, tasarrufinsa cikakkiya ne fi kalbihi, cikin halittansa. Yawmal jaza'i, a yaushe? Ranar da zai yi sakamako. Shi yasa aka kira ta Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Wa huwa yawmul qiyama, ita ce ranar tashin alkiyama. Wa huwa ta'ala al-kamil, shi Allah ya ɗaukaka. Wa huwa ta'ala al-kamilu tasarruf, tasarrufinsa ya ɗaukaka akan tasarrufin kowa, fi kulli yawmin, a kowace rana. A rayuwar duniyar ma tasarrufinsa ba irin na kowa ba ne. Shi Allah a kowace rana cikin tasarrufi yake. Gwargwadon sekon ɗaya Allah bai taɓa hutawa ba, dan bai da gajiya bare ya huta. In ka ji ana hutu to gajiyayye ne ke hutawa, amma Allah bai buƙatar hutu. Shi yasa tunda wani ya zo samu wani malami yake tambayarsa, ce to an ce Allah ya yi sammai da ƙasai da abubuwan da duk ya halitta cikin kwana 6. To bayan da ya gama kuma me Allah yake yi? Sai ya ce kulla yawmin huwa fi sha'an. Allah a kowace rana yana cikin hidima ne. Duk motsinka da kake yi Allah ne yake tasarrufinsa. Haka na dabbobi, haka na mala'iku, haka na aljanu, haka na bishiyoyi, haka na rana, haka na wata, haka na taurari, haka na iska, haka na zafi, haka na duk abin da ma ba mu sani ba suna ƙarƙashin tasarrufin Ubangiji. Babu wani abu da ya ɓuya ƙarƙashin tasarrufin Allah bayan Allah. Ana gaya mana wannan ne don mu san waye Allah, mu amsa tambayan in an tambaye mu waye Allah, mu yi bayani. In mun san shi to za mu ji tsoronsa. Wa yuhazzirukum Allahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kansa. To idan ba ku san shi ba, to ya za ku ji tsoron Allah? Ba za a ji tsoron Allah ba. Shi yasa ka'idar sanin Allah shine ta hanyar ilimi. Shi yasa da ya tashi bayanin wadda suke tsoronsa sai ce masana wadda suka san shi ta hanyar ilimi su suke tsoron Allah. Shi yasa ya ce Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Maluma na Allah, masu tsoron Allah, to su suna jin tsoron Allah fiye da kowa. Sun fi kowa jin tsoron Allah don sun fi sanin hatsarin sabawa Allah, kuma sun fi kowa sanin daɗin kyautan Allah. Shi yasa suke jin tsoron Allah fiye da kowa. In Allah ya ce su yi, suna yin iya ƙarfinsu. In Allah ya ce su bari, suna bari iya ƙarfinsu. Ashe kenan duk wanda yake so ya ji tsoron Allah, to ya ƙoƙari ya san Allah ne. Sanin Allah shine farko. Fa alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Farkon abin da kowa ya kamata ya yi, ya sani shine ya san Allah, ya san tauhidi, ya san cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah, sannan ya san Allah cikin sunakansa da sifofinsa. Yanzu duk bayanin nan da muke yi, muna bayani ne a cikin sunakan Allah da sifofin Allah. Alhamdulillah, alhamdu, wannan godiya ce daga bayi sai ta tabbata zuwa ga Allah. Allah shine mahalicci, abun bauta, al'alam wanda yake da zati. Allah akwai zatinsa, saɓanin mulhidai masu cewa Allah bai da zati. Allah kawai wani abu ne da in an tuna kawai sai a ce akwai shi, amma babu shi. Kaga wannan mummunan tunani ne, gurɓatacciyar tunani. Allah ya tsare mu. Da haka shine mai tasarrufi a kowane iri, a kowace rana, amma kuma illa annahu fi yawmil jaza'i, sai dai kuma ranar da za a yi sakayya abuyan iko da tasarrufin Allah ya fi bayyana ranar tashin kiyama jama'a. Yau wani ɗan adam ɗin yana nan a duniya ana gaya masa ma bai yarda ba, wani ko bai samu ma an gaya masa ba cewa Allah shine cancanci amar bauta, kuma shine mai tasarrufi, a ji tsoronsa, a kiyaye dokokinsa. Wannan ka'idar haka rayuwar take a duniya, amma ranar tashin alkiyama, ranar da kowa zai tashi a gaban Allah, da maza da mata da aljanu da mala'iku da dabbobi, duk za a tara mu a fili guda jama'a. Ka san babban fili ne wannan fili. Za mu taru. Wa ja'a rabbuka, Ubangijinka shi ma zai zo wannan filin rana. Wal malaku saffa saffa, mala'iku za su zo su yi sahu sahu a wannan ranar. Duk ana tsaye filin assembly da ba taɓa irinsa ba, kuma ba za a taɓa yin irinsa ba. Kowa ya halarci filin, kowa yana filin kiyama mana. Allah zai zo da kansa. Wani zai ce, yaya zan ga Allah? Za ka ga Allah, sai dai ganin kashi-kashi. Akwai masu ganin Allah su yi farin ciki, akwai masu ganin Allah su shiga tashin hankali. Saboda menene? Ba su je da guzuri ba gobe kiyama. Waji a yau idin bi jahannam, a wannan ranar kuma za a zo da wutar jahannama. Duk ana wannan taruwan ana assembly, mala'iku 70,000 za su jawo wutar jahannama da sarƙoƙi. Akwai sarƙa, sarƙa, sarƙa waɗanda za a jawo jahannama da ita don girman jahannama, sarƙa 70,000. Kowace sarƙa akwai mala'ika 70,000 suna jan jahannama. Kai ka san wanda duniyar nan mala'ika ne zai kife ta ba. Amma ku kalli girman jahannama, ana kawo ta, za a kawo gaban mu ranar tashin kiyama. Shine waji a yawma idin bi jahannam. A wannan rana za a zo da wutar jahannama. Yawma idin ya tazakkaru insan. A wannan ranar dan adam zai zama ya gamsu da wa'azi. Amma wa'azi, amma wa'azi a duniya ya ki, amma ranar nan zai ce alfa kai, tabbas wa'azin da aka yi a duniya na karɓa. Anna lahu dhikra, ina amfanin wa'azin tuwansa? Yau wa'azi bai yi amfani ba, ko ba zai masa amfani ba a yau. Saboda menene? Babu gurin aiki yau, babu gurin gyara, gurin aiki da gurin gyara ya shuɗe, babu shi jama'a. Anna lahu dhikra, ina amfanin wa'azantuwa? A duniya kamata a wa'azantu. To a wannan ranar Allah zai ce limanil mulkul yau. An tara mutanen farko da na ƙarshen duniya, da aljanun farko da na ƙarshen duniya, da mala'ikun Allah da dabbobi da kowa an tara su. Sai Allah ce limanil mulkul yau. Yau wa yake da mulki? Shiru, ba wanda zai amsa. Sai Allah ba wa kansa amsa ce Lillahi al-wahid al-qahhar. Mulki yana ga Allah shi kadai makaɗaici, mai ikon tankwarawa, ba wanda isa ce a'a. Allah shine in ya tankwara ba wanda zai tambaye shi dan me ka tankwara Allah, babu. Lillahi al-wahid al-qahhar. Wa min zalika quri'a malik. A wani kira'ar ana cewa maliki yawmiddin, ba tare da an sa madda ba, bi hasbil alif, tare da an shafi alifun din, liyadulla ala dawami sifa lahu wahdahu, domin an ce maliki yawmiddin domin a tabbatar da sifan shi kadai ke tare da ita, ba tare da wani ya samu ko kaɗan daga cikin irin wannan sifa na isa ba ranar. Summa lamma zakara al-mustahiq bil hamdi, yayin da Ubangiji ya ambaci wanda ya cancanci a ambace shi da yabo, wa wasafahu bi sifati, sannan ya siffanta kansa da siffofi tumayyazu biha an gairihi, siffofin da za a ware shi da waninsa. Ko an ce wani an kira wani da suna Allah, to ranar nan irin aikin ai ko a duniya aka kira wani da suna Allah, to za a ga na kasunsa ne da kasawansa, domin ba iya yin tasarrufin Allah. Domin idan ya ce shi Allah ne, can sai yunwa ta ce sai ya ci abinci. Yunwa kadai, domin yunwa baiwar Allah ce. Duk taurin kan mutum in bai sujjada wa Allah a dole ba, to zai na son ransa ba, to zai yi na dole. Yunwa baiwar Allah ce sai ta zo, dole ka ga hankalinsa ya tashi yana neman abinci. To wannan ma sujjada wa Allah ne, ɗau'an wa karha, za su yi sujjada ko sun so ko sun ƙi. Ko yana zaune sai ya ji kishirwa, dole.